Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Daga nan gidan talabijin Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, da ni Maimuna Abdullahi zan gabatar da cikakkun labarun duniya, inda za mu fara ne da labarun nan cikin gida na Kamaru. Makonni 2 kenan da yankuna biyu ke na sashen renon Ingilishi ke fama da kullun zaman gidan dole da 'yan awarin Ambazoniya ke tursasawa. Ga ƙarin haske daga bakin Maimunatu Sado.
Manyan biranen wayannan yankuna suna fuskantar yawan tashe-tashen hankula a 'yan kwanakin nan, inda hare-haren makamai da bama-baman yin gida da masu ɗauke da makamai suka kai yayi sanadiyar mutuwar sojoji da fararen hula. Wannan sakamakon ya munana sosai ga wahalar samun kayayyaki da ake amfani da su na yau da kullum. Ba a iya yin balaguro, ga samun cikas wajen neman lafiya. Ga mai fafutukar kare hakkin bil'adama Ndape Sali, lamarin dai ya fi shafan ilimi. Ilimi shine ainihin ginshikin ɗan adam, kuma dole ne akan kowa ya nemi ilimi kuma a mutunta shi. Wannan zaman gidan dole da aka tirsasa mana yana da matuƙar tasiri kan yaranmu. Har idan suka samu zuwa makarantu kuwa, sai Nsang, wata ƙungiyar masu ɗauke da makamai marasa tushe, kuma su yi awon gaba da su. Muna buƙatar kariya, haka zalika yaranmu, domin samun damar zuwa makarantu cikin kwanciyar hankali. Ya kamata mu yi magana kan sake buɗe makarantu. Muna ƙin amincewar ƙauracewa makarantu da kuma ƙoƙarin kawar da rikicin sashen renon Ingilishi. Malamai na fuskantar ƙalubale na rashin ɗalibai cikin azuzuwa. Guci Erbe, malamin makaranta a Buea, ya yi ƙarin haske. Takwarorinmu masu magana da harshen Faransanci za su yi gaba fiye da mu, kana sun yi gaba da watanni da dama, wanda kuwa tsarin aiki da shirin tantancewa duk ɗaya ne, amma da yanayin jarrabawar nan kamar yadda muke ganin nan, yana da mai kamar wuya malami ya gudanar da ayyukansa kamar yadda ya kamata. Ba ma a yankunan nan ba kawai, domin an ɗauki malamai a matsayin barazana ga tsaro. Damuwa da lafiyar 'ya'yanmu, iyaye na shakkar tura yaransu makaranta duk da tabbacin kariya da hukumomi suka bayar. Kasancewarsu cikin halin ha'ula'i, suna kira ga hukumomi da a yi zaman tattaunawar haɗin kai domin samun warware bakin zaren wannan rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ƙarin haske Yukencha Henri Tambe, uba kuma daraktan makaranta. Ina rayuwa kusan da 'ya'ya huɗu. Tun shekara 2016 muke fuskantar ƙalubalen zaman cikin gidan dole, musamman a kowane farkon shekarar komawa makaranta. Abin da muke buƙata ga gwamnati, tattaunawar haɗin kai. Yayin da 'yan aware suka haramta shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a 'yan kwanakin nan biyu, tare da ci gaba da hana kowa fita har zuwa tsakiyar watan Oktoba, masana na fargabar cewa sakamakon zaɓe ba zai nuna muradin mazauna yankin nan na ƙasar Kamaru ba.
Madalla Maimunatu Sado. A ranar Litinin 15 ga watan Satumba 2025 ne tawagar 'yan Gundo a bisa jagorancin Paul Milo Mbappe ta ziyarci al'ummar Musulman Duwala domin kira ga zaman lafiya kafin zaɓe, a lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. An shirya taron ne a ɗakin taro na Cercle Municipal da ke Duwala, birnin kasuwancin ƙasar. Ga rahoton Abdulaziz Garba.
Da wannan salo ne al'ummar Musulman Duwala ta tarbi tawagar 'yan Gondo a ɗakin taro na Cercle Municipal da ke Duwala, birnin cinikayyar Jamhuriyar Kamaru. Tawagar ƙarƙashin jagorancin Paul Milon Bapembwanga ta ƙunshi manyan sarakunan gargajiya da ta haɗa da Sarkin Kanton Bakoko, Sarkin Akwa, Sarki Bell, Sarkin Basa, Sarkin Daido da dai sauransu. Manufar ita ce sada zumunci da kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma, musamman a wannan lokaci da ake shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe. Al'ummar Musulman Duwala sun fito kwansu da kwarkwata a bisa jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulman Duwala, a gefe guda kuma shugaban ƙungiyar sarakunan gargajiya Alhaji Abubakar Bako, tare da Sarkin Hausawa Mai Martaba Adamu Husaini Labbo na biyu, da Sarkin Bonaberi Mai Martaba Baba Tanko, da Sarki Abdurrahmanu na Newton Aeroport da dai sauran takwarorin nasu.
Tawagar 'yan Gondo ta fara tattaki ne zuwa wasu sassan yankunan Kamaru kamar tsakiya da kudanci da arewa maso yamma domin kira ga zaman lafiya kafin zaɓe, yayin zaɓe da kuma bayan zaɓen shugaban ƙasa.
Muka shi na wato yau wannan gagarumin taro da aka yi bayan wanda muka yi a masarautar Hausawa. Yau an haɗu ne tare da musulmai gabaki ɗaya da Fulani da bare-bare da bafiyoyi da bawuna da duk sauran wasu iri na cikin al'ummar musulmai domin mu karɓi wannan magana gurin wannan sarakunan yanka, wato sarakunan in annan ƙasa, wato mutanen Gondo. Sun sake jaddada mana, nuna mana cewa babu abin da ya fi zaman lafiya.
Manyan 'yan siyasa ƙarƙashin jam'iyya mai mulki sun yi lale marhaba da wannan ƙudiri, musamman idan aka yi la'akari da yadda akan yi amfani da matasa a lokacin yaƙin neman zaɓe. Mai gudanarwa Sheikh Usmanu Yusuf ya yi ƙarin haske.
Amma abin alfahari shine yaranmu, musamman ma 'ya'yan musulmai da 'ya'yan Hausawa, lokacin da irin abubuwa hakan nan suka bijiro shekarun da suka wuce ko wancan lokacin zaɓe, ba su yadda ba, ba su amince ba. Muna daga cikin waɗanda ake alfahari da mu a cikin wannan gari cewa duk yayin da irin wannan tashin hankali ya bijiro, yaranmu ba su shiga. To muna daɗa jaddada musu cewa kar su yadda, kada yaudare su, kuma su kare zaman lafiya.
Al'ummar musulman Duwala ta bai wa 'yan Gondo kyauta ta musamman, kafet da zankaɗaɗɗiyar saniya, don tabbatar da gamsuwa ga wannan ƙoƙari na neman zaman lafiya. Taron dai ya kammala da addu'a daga bakin Imam Shu'aibu.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Madalla, Amnesty International na kira ga hukumomin ƙasar Kamaru da su sako fursunoni 36 da suke tsare tsawon shekaru 5 da suke gidan yarin Kondengui saboda aiwatar da zanga-zangar lumana ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar adawa ta MRC ta Maurice Kamto. Ga ƙarin bayani daga bakin Maimunatu Sado.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da wannan kamen da aka yi, wadda ta bayyana wannan matakin a matsayin mummunan take hakkin bil'adama na hana faɗan albarkacin baki da hana taron lumana, inda ƙungiyar har wa yau take adawa da hukunta fararen hula a kotun soji, kuma yin haka ya saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa wadda ya danganci hakkin jama'a, 'yan siyasa da kuma yarjejeniyar Afirka wajen kare hakkin ɗan adam da kuma al'ummar ƙasar wadda ƙasar Kamaru take cikinta. Wannan kira na zuwa ne daidai lokacin da siyasa ke fuskantar ƙalubale a ƙasar Kamaru. A cewar ƙungiyar Amnesty ɗin, wayannan mutane na cikin mawuyancin hali a gidan yarin Kondengui da ke Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, bayan da wata kotun soji ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 5 zuwa 7. A ranar 22 ga watan Satumba 2020 ne aka kama sama da mutane 500 a birane daban-daban na Kamaru saboda halartar zanga-zangar lumana da jam'iyyar adawa ta MRC ta Maurice Kamto ta shirya. Duk da cewa an sako yawancin mutane, amma kawo yanzu mutane 36 daga cikinsu har yanzu suna nan a gidan yarin ɗin. Shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da haihuwa kuma ya shafe kusan shekaru 43 kan ragamar mulkin Kamaru. A halin yanzu dai ya sake tsayawa takara na wani sabon wa'adi na shekaru 7 a zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya gudanarwa ranar 12 ga watan Oktoba 2025.
Madalla, ƙungiyar ta Frazia ta kammala zaman taron ba da horo ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar Maraɗi kan cikas ɗin da ake samu wajen bayar da kasuwanci bayan tsawon kwanaki 4 da suka yi. Ga wakilinmu Siraji Garba daga jihar Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Bikin na kammala taron da ƙungiyar Fraziya ta shirya kan horar da shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Maradi bisa kan matsalolin da ake samu na bayar da kasuwanci ko kwangila ya biyo bayan tsawon kwanakai 4 da suka yi suna ɗaukar horo. Koya mahalarta taron suka ji da wannan horo? A gidan Shefu Sani Malam Salifu, shugaban da'irar Safo, ya amsa da cewa:
Mun gode ma wannan horo da suka ba mu don mun hita cikin jahilci. Don akwai wasu abubuwa da ake cikin da'irori Wanda ba su zo daidai ba da abin da doka ta ce. Yanzu dai kai yadda suka gaya mana yadda ake ba da kwasu, mun gamsu ƙwarai, kuma insha Allah duk wani kurakurai za mu gyara su. Faɗuwa ta zo daidai da zama, don duka wasu abubuwa da aka yi baya, insha Allah nan gaba za a yi su. Za mu shiga cikin aiki wanda ya kamata, wanda daidai abin da doka ta ce. Abin da ya yi hankalinmu abubuwa da yawa. Na daidai, akwai kwangila da ake ba da. To kwangilan nan da ake ba da, shi ana ba da ta ne a cikin jahilci, ba mu gane ba. To yanzu dai kai yadda contrôleur financier ta gaya mana, gaskiya mun gamsu ƙwarai. Insha Allah za mu bi daidai abin da ka'ida ta ce.
Ko waɗanne irin matsaloli ne suka fahimci cewa na faruwa a cikin da'irorin? Magatakardar ma'aikatar da'irar Gidan Rumji, Malam Nakashe Mamman, ya yi tsokaci tare da bayyana cewa.
Matsaloli wanda muka yi la'akari da su suna da ɗan dama. Tun da misali in ka ɗauki bisa harkar abin da ake cema ita wannan doka wadda ta ba da dama wane ne ya kamata ya shiga cikin tsari na kwangila. In ka ɗauka cikin commune, akwai abin da ake cema personne responsable du marché. To can da magatakarda shi ne personne responsable du marché, shi ne kowa ya sani. To amma tahiya na tahiya, gwamnatin Nijar ta ɗauki wani ƙudiri na ta kama abin gyaran fuska. Akwai abin da ake cema personne principale responsable du marché, akwai personne déléguée responsable du marché. To wannan ƙudirin da aka ɗauka dangance da harkar kwangila da kasuwanci, mutane da ba su san da shi ba. To alhamdulillah, yanzu an zo an wayar da mutane kai, an gane kowa menene matsayin shi cikin wannan damar. Kowa an yi situer responsabilité shi, ka gane a kai ya ne ya kamata ka shigo cikin wannan tsari, kuma in ka shigo ina ne ya kamata ka yi, ya kamata ka yi. In kai ƙaƙa ne ya kamata ka tafiyar da wannan aiki, kuma an ka ida wa da wane ne ya kamata ya san an yi wannan abu. To gaskiya haka ta ba mu dama mun gane ita wannan doka, tun da an sai da aka gwada mana kuma gani mene ta ƙumsa, wa ta shafa, kuma ya ne ya kamata a yi amfani da ita.
Ganin yadda irin matsalolin da ke faruwa a cikin da'irorin, za a iya cewa wannan taron da ƙungiyar Firaziya ta shirya wata dama ce ga magadan garin na kawo ƙarshen kurakuran da ake samu wajen bayar da kasuwancin. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago da farar hula CRSP da tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na jihar Maraɗi sun gudanar da taron yin addu'o'i domin neman zaman lafiya a cikin ƙasa. Har ila yau muna tare da wakilinmu Siraji Garba.
Hukumomin gargajiya da na bariki ne suka halarta a barikin soja mai lamba 6 domin gudanar da karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i, wanda ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi na ma'aikatan ƙwadago da farar hula CRSP ta shirya tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro don tabbatar da zaman lafiya, kwanciyar hankali a cikin ƙasa, da kuma addu'o'i ga jami'an tsaro da suka rasa rayuwarsu wajen kare 'yan ƙasa da dukiyoyin nasu. Bayan kammala taron addu'o'in, shugaban ƙungiyar ta CRSP, Malam Musa Salifu, ya bayyana cewa.
Na farko dai, don mu amsa kira da shugaban ƙasar mu ya yi cewa da Général d'armée Abdourahamane Tiani, da ya ce a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a, a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a don martaba ƙasar mu ta dawo, kwanciyar hankali ya zamana ya ɗore cikin ƙasar mu. Shine muka taru wanga lokaci yau, muka zo nan Zone de Défense numéro 6 Compagnie ta jihar Maradi, muka zo mu yi ma sojojin mu addu'a wanda da farko suka faɗi suka jikkata bisa hilin daga, mu yi masa addu'a Ubangiji Allah ba su kwanciyar kabari mai lumana, Allah kwanta da su lahiya, kuma Ubangiji Allah ya maido ma ƙasar mu martaba ta kamar yadda muka ce, ya ba mu kwanciyar hankali, ya maido ma ƙasar mu tattalin arzikinta. Azzalumin mu duk inda yake Allah ya tona mashi asiri.
Ganin yadda wasu gurɓataccen mutane ke amfani da matasan wani lokaci ta hanyar kuɗi ko wani abu na daban don cutar da al'ummar ƙasa, shugaban ƙungiyar ta CRSP, Malam Musa Salifu, ya ƙara da cewa.
A ce kira za mu ba mu gajiya da kiransu su gane kwanciyar hankali, babu abin da ya kwanciyar hankali wallahi, babu abin da ya kwasa an ta zamna lahiya, duk abin da ake nema sai ya zo. Shi yasa muke ganin lalle su gane da ɗan abin da za a baka da bai taka kara ya kara ba, bai yi ka kamar ƙasar ka ba, bai yi kamar ƙasar ka ba. Ko ka hito daga gidanka ka je wani wuri cikin hankali ba ɗarɗar, shi ma wani abu ne. Mutane su gane da wa'annan ba mutane ba ne wanda abin da ya ci makwabcinka wallahi gobe yana iya cinka. Kenan mutane su gane goya mu wa'annan baya cuta ma ƙasa ne gabaki ɗaya. Kan mutum ya gani ya Tona asirin wayan an ji an mashi kaza, wallahi gare za to ƙasa ce gaba ɗaya tona ma asiri, ƙasa ce gaba ɗaya cuta ma. Muna fatan Ubangiji Allah shirya da wa'annan mutane ya maido su bisa hanya ta ƙwarai. In kuma ba haka, Ubangiji Allah mun maganin su.
Ba da labari ga jami'an tsaro na miyagu ko wasu mutane da ba ku yarda da su ba wata hanya ce da za ta taimaka ma jami'an tsaron wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Amurka ta yi barazanar haramta biza ga jami'an Najeriya masu cin hanci da rashawa. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce cin hanci da rashawa ba zai tafi ba tare da hukunta shi ba, har ma da manyan jami'an. Ga ƙarin haske daga bakin Abdulaziz Garba.
Yayin da a baya gwamnatin Amurka ta kakaba wa 'yan siyasar Najeriya takunkumin hana shiga ƙasar da ake zargi da yin zagon ƙasa ga zaɓe da tsarin dimokuraɗiyya. Ƙasar ta ci gaba da cewa hana jami'an cin hanci da rashawa damar shiga yankunanta wani muhimmin makami ne na inganta riƙon amana da gaskiya da kuma mutunta doka a ƙasashen da ke ƙawance. A ranar 29 ga watan Yuli, ofishin jakadancin Amurka ya yi tsokaci kan wani mummunan rahoto da jaridar Africa Report ta buga, wanda ya bayyana yadda ake zargin gwamnonin Najeriya da kashe biliyoyin naira wajen gina ko gyara gine-ginen gwamnati duk da matsalar tattalin arziki da ake fama da su. Wannan gargaɗi na baya-bayan nan ya zo ne a daidai lokacin da masu fafutukar tabbatar da gaskiya suka nuna damuwa kan yadda ake zargin karkatar da kuɗaɗen jama'a da kuma amfani da madafun iko a matakai daban-daban na gwamnatin Najeriya. Amurka ta yi barazanar haramta biza ga jami'an Najeriya masu cin hanci da rashawa. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce cin hanci da rashawa ba zai tafi ba tare da hukunta shi ba, har ma da manyan jami'ai.
Madalla, Peter Mutharika ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar Malawi, wanda ya taka muhimmiyar rawar gani a harkar siyasa. Ya kasance mai shekaru 85 a duniya, kuma tsohon farfesa a fannin shari'a da ya samu horo a Yale, kuma shugaban ƙasar daga shekara ta 2014 zuwa 2020. Ya koma babban ofishin ne bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 16 ga watan Satumba 2025 mai tazara da yawa da abokin hamayyarsa. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Antoine Felix Tshisekedi ya sanar da cewa Rwanda na jan aji wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Kigali na ɗaukar lokaci domin yaƙin ya ci gaba. Ga ƙarin haske daga bakin Hajizatu Isa.
Idan har tsagaita buɗe wuta ya yi jinkiri, to laifi a kan Kigali ne. A cewar shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi a ranar Litinin 22 ga watan Satumba a wani taron da ya gudana a birnin New York a yayin ganawarsa da 'yan jaridu, inda yake tuhumar Rwanda ita ce silar jinkirta aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da aka rattaba hannu a watan Yuni tsakanin Kinshasa da Kigali ƙarƙashin sa idon Amurka. Ya ƙara da cewa abubuwa ba sa ci gaba bayan cewa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na fuskantar ta'addanci daga wajen sojojin M23 masu samun goyon bayan Rwanda. Ana ci gaba da yunƙurin sulhunta ɓangarorin biyu ƙarƙashin jagorancin ƙasar Qatar. Bayan sun rattaba hannu a watan Yuni a birnin Washington, biranen biyu sun ɗau matakin tsagaita buɗe wuta, amma abin ya ci tura. Rwanda na yi kamar ta janye dakarunta, sai dai har yanzu suna ci gaba da kasancewa a Congo tare da tunzura M23, inda ya ce Kigali na ɗaukar lokaci domin yaƙin ya daɗa ƙamari. Felix Tshisekedi na tambayar kansa idan har Qatar da Amurka za su iya jure maguɗin Rwanda, saboda ta wannan hanyar take ɗaukar dama wajen jinkirta aiki. Ya ce a nasu sashen a shirye suke wajen kawo zaman lafiya a ƙasa.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi bayani a ranar Talata cewa yana da matuƙar mahimmanci nahiyar ta bunƙasa harkokin kasuwanci da daidaiton yanayi, kuma ƙasashen kudancin ƙasar na buƙatar taimako domin samun isassun jari na samar da ci gaban manufofinsu.
Shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta yi kira da a maido da hankali a tsarin ciniki na ƙasa da ƙasa yayin da ake tunawa da muhimmiyar rawar da WO take takawa a matsayin mai ba da tabbacin hasashen ciniki. Tana mai gayyatan ƙasashen mambobin ƙungiyar da su yi amfani da rikicin yanzu a matsayin wata dama ta yin gyare-gyare. A yayin taron karrama 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ya gudana a wannan makon a birnin Paris, a ɗakin taron Théâtre du Châtelet da ke ƙasar Faransa, Usman Dembele ne ya kasance Ballon d'Or na shekara ta 2025, kenan gwarzon ɗan wasa. Ga ƙarin haske daga bakin Hajizatu Isa.
Usman Dembele, ɗan wasan Paris Saint-Germain da Faransa mai shekaru 28 kacal ne ya lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025, wanda ƙwarewarsa da bajintarsa suka ba shi damar kasancewa gwarzon ɗan wasa a gaban Lamine Yamal mai taka leda a Barcelona mai shekara 19, bayan ya karɓi kofin gwarzon ɗan wasa na ƙasa da shekaru 21 karo na biyu. A ranar Litinin 22 ga watan Satumba aka gudanar da taron karrama 'yan wasan ƙwallon ƙafa karo na 69 a birnin Paris da ke Faransa a ɗakin taron Théâtre du Châtelet ƙarƙashin jagorancin 'yan jarida Kate Scott da Ruth Jolit. Manyan 'yan wasan duniya na ƙasashe daban-daban ne suka halarci taron, kamar su Ronaldinho, shahararren tsohon ɗan wasan Brasilia wanda aka tanadar domin miƙa wa Dembele kofin Ballon d'Or, da kuma Andres Iniesta, tsohon ɗan wasan Barcelona. Ba kawai 'yan wasan ƙwallon ƙafa aka karrama a wannan taron ba, har da ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa, inda ƙungiyar ta Paris Saint-Germain aka karrama ta a matsayin gwarzuwar ƙungiya ta maza ta wannan shekara ta 2025 saboda taka rawar ganin da ta yi a kakar bana, musamman wajen lashe gasar Champions League, tare da karrama kocin ta Luis Enrique a matsayin gwarzon mai horaswa. Haka zalika da tsohon golar ta Donnarumma ya lashe kyautar gwarzon mai tsaron gida. Taron ya kuma karrama ɓangaren mata, inda Aitana Bonmati, 'yar wasan Barcelona, ta lashe kyautar Ballon d'Or karo na uku a jere sakamakon iya taka ledarta da kuma zura ƙwallaye mafi yawa. Haka ma Usman Dembele ya zura ƙwallaye 35 a duk wata gasar da ya halatta, tare da lashe manyan kofunan zakarun Turai da Ligue 1, sai kuma Coupe de France.
Madalla Hajizatu Isa, ƙarshen cikakkun labarun kenan na yau, sai kuma gobe za ku saurare mu tare da wasu sabbin labarai. A madadin abokan aiki na, ina tare da Injiniya Adamu Sadu da kuma Abdulwahad Sadu, sai kuma mai kula da 'yan jarida Zakari Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.